A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugawa suna tambayan fassarar mafarkin tsuntuwar jariri ko kuma ɗan tsuntuwa. Ga abin da Shabir Gani a Nablus ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 312, babu lami, babi da yake magana a kan harfin lami, yake cewa duk wanda ya ga ya tsinci yaro to lallai haƙiƙa zai game da wani babban maki. Sai ya kawo kissa Fir'auna da ta zo a cikin Suratul Qasasi, sura ta 7 aya ta 20 da sura ta 27 aya ta 7 aya ta 8, a inda Allah maɗaukin sarki yake cewa faltaqadu ali fir'auna liyakuna lahum aduwan wa hazana. Sai ya fassara cewa lallai duk wanda ya mafarkin ya tsinci yaro ƙarami to zai gamu da wani babban maki, ko kuma a komowar wasu al'amura ne wanda da can an yi baƙin ciki da ƙunƙuna zuciya da rabuwa da su, kamar yadda Allah yake cewa fardannahu ila ummihi kai ta qarra ainuha wala tazan a cikin Suratul Qasasi a sura ta 27 aya ta 13. Saboda haka mawarkin dai tsuntuwa gaskiya ba ƙaramin alkhairi ba ne ta wani ɓangare, ta wani ɓangare kuma mawarkin tsuntuwa gama da wani babban maki ne, wallahu alam.
Masoyan Annabi shakamalan Awwal adali, masanin fasarar mafarki.